To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine cece kuce ya ɓarke a shafukan sada zumunta bayan ganin Sheikh Kabiru Gombe da Sheikh Ahmed Suleiman sun ziyarci dinan auren 'yar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato Dr. Aisha, da kuma Fahad Dahiru Mangal. Cece kucen ya ɓarke ne dai jim kaɗan bayan da aka wallafa hotunan auren, inda aka ga Sheikh Kabiru Gombe da Malam Ahmed Suleiman sun ziyarci wannan dina, inda aka ga hotunan su har ma da bidiyoyi. Sun fito an ba su dama domin su yi wa amarya da ango wa'azi da kuma tunatarwa da kuma abubuwan da ya dace na addini da su gaya wa amarya da ango domin su kiyaye haƙƙon juna a aure.
Domin idan a irin wannan taro za a zo a karantar da jama'a, a ilmantar da su, a gaya musu maganar Allah. Mai girma injiniya, ka kafa wani foundation wanda Allah madaukakin sarki kaɗai ya san inda nasarar za ta ƙare. Abu na biyu, wani abu ya bani sha'awa a wannan taro ƙwarai da gaske, shi ne lokacin da ango da amarya suka shigo wajen taro, na kalli amarya, na ga ta rufe jikinta daga sama har ƙasa, ta rufe kanta, ta rufe wuyanta da mayafi a kanta. Ina zaune kusa da Sheikh Ismail Mangu, nake cewa aka maka Allah, ka ga wani darasi da ya bani sha'awa. Ina ma a ce amare da suke halartar bukukuwa na auren su za su koyi da wannan yarinya Aisha a irin waɗannan bukukuwa, a gansu sun shiga cikin sutura irin wacce ta dace, sun lulluɓe jikinsu, sun lulluɓe gashin kansu, sun lulluɓe ko'ina, sannan suka shigo cikin taron. Za a samu babban abu koyi a cikin wannan. Da wannan, Aisha, ina miki addu'a Allah ya miki albarka. Yana cikin ɗalibanmu, ɗalibi ne mai ƙoƙari, ya yi karatu boko mai zurfi, ya yi karatu na addinin musulunci. In Allah ya da Aisha, kin samu abokin zama da za ku taru ku gina zuri'a, zuri'a mai tarbiyya wacce za ta amfani wannan ƙasa in Allah mai sarki ya amince.
To bayan ganin fayafayen bidiyoyin inda malaman suka bayyana dalilinsu na halartar wannan taro, to daga nan ne fa 'yan social media suka fara yama ɗiɗi da wannan zance. Inda a Twitter aka fara cece kuce da kuma rikici kan me yasa za su je su dina, saboda dina a faɗar mutane haramun ne a musulunci. Da sauran dai wasu maganganu. Yanzu mu leƙa duniyar social media mu ɗauko mu ga me da me jama'a suka tattauna a kai, sai mu kawo yanzu nan, amma kafin nan ku daure ku danna min following. To ga ra'ayoyin mutanen da muka ɗauko a cikin shafukan sada zumunta baki ɗaya, inda daga Twitter sararren matasa ya wallafa a shafinsa inda ya ce dinan talakawa ake haramtawa, amma ta mai kuɗi halakci. To ga ra'ayoyin mutanen a comment section kamar haka, inda comment na farko Ama Shanawa ya ce malam ya sauke haƙƙi domin ya yi nasiha a matsayin shi na malami. Alkhairin wannan lamari ya fi sharrin yawa. Amin. Sai wi a Najeriya suka ce wato nasiha ce kake yi. Sai daga nan kuma Mo mai hula ya ce ni wallahi ban ga wani abu ba anan. Sai daga nan kuma Mr. FK ya ce da babanmu ya gayyaci malam ba zai zo ba. Sai daga nan kuma Umar ya ce to dan Allah me yayi? Sai daga nan kuma Titi ta ce kuna da damuwa wallahi. Sai daga nan kuma Fadil JMT ya ce ga masu tambayan me laifin malam, na ɗaya, haɗuwa maza da mata haramun ne. Na biyu, wannan program ɗin kuma sai malamai suka yi classifying as biɗa. Na uku, malam ya ce shiga amarya ta burge shi don ta kulle jikinta gaba ɗaya, amma kuma sassan jikinta a bayyane yake. Dan Allah izala su daina wasa da hankalinmu, su ji tsoron Allah, menene biɗa, menene sunna a wurin su? Sai daga nan kuma Binta Affordable Laces ta ce mu ga sauran yan bikin, okay, mu ga sauran yan bikin ta faɗa. Sai daga nan kuma sai Nana Asma'u ta ce ni ban da wani aibu ba anan dan malam ya zo wurin ga. Sai Sadiq ya ce man Sagir, wato ranar lahira bloggers za su ci kutumar ubansu wallahi. Sai daga nan kuma Pending Ustaz ya ce Allah ya sa Dr. Idris ya ga wannan. Tab, Malam Idris Dutsen Tanshi akwai zance kenan. To masu sauraro, anan muka karkare labaran. Kar kuma ta ku danna mini following, liking, comment da share. Nagode.